Ko? Mala, abin da za mu rufe da shi wani labari ne cikin rabin minti zan baku. Jiya na yi huɗuban Juma'a, akramakumullahu, akan 'yan ƙur'aniyu. 'Yan tatsini. Na ce, na yi ta maimaita shi akan mimbari jiya cewa sunan bai dace da su ba. Tambayoyi guda 12 da muka wurga musu su ba mu amsa. To ɗazu wani sai bugo min waya daga cikin mutanensu. A cikin tattaunawan da muka yi sai na ce da shi, kana sallah? Sai ce eh. Sai na ce, kana ruku'u? Ya ce yana yi. Kana sujjada? Ya ce eh. Sai na ce, to dan Allah ka bani aya cikin Qur'ani. Na san dai Allah ya ce, ya ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Sai na ce, to warka'u ma'ar raki'ina, fasjudu lillahi wa'budu. Nace ga sunan da yawa, amma kawo min inda aka ce an yi ruku'u kuma a dago. Warfa'u. Na ce a ƙur'ani ina aka ce in kai ruku'un ka ɗago? Ya ce to. Wallahi abin da ya ce kenan. Na ce ƙila kana da option daga ruku'un sai kawai ka gangara sujjada. To amma aka je sujjada kuma kawo ayan warfa'u mina sujudi. Ya ce kai mala akwai matsala fa. Wallahi tallahi. Wai na sa masa shakku, na ce alhamdulillah. Daga wannan shakku insha Allah za ka fito daga wannan abu. Addini ne na mahaukata kawai. Ya zo. Thumma rfa' hatta tatma'inna qa'iman. Thumma sujud. Ina fata an gane. Thumma rfa' kuma. Amma a Qur'ani babu shi.
Ka ɗan kawo wata abun nan, abun afuwa.
Na'am.
A ba zama zan yi ba. Lokacin da ya ce wasjudu, ni na ji da kunne na, sai shi wancanan ka ya ce, to ai sujjada ɗagowar wata ƙallubak fi sajidin. Wai shine ayat ɗagowa da tafiya. To ni ma ga amsar. Taƙallub yana nufin jujjuyawa. In ka ce ya ɗago, to ni kuma sai na ce a'a, ya yi ta birgima, ya juya can, ya juya can.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya dama da kai. Kware. To kaga duk lokacin da addini ya koma irin wannan abu, ka san ba addini ba ne ba wannan. Ala ayyi halin shine yan uwa, kamar abin da Sheikh Umar ya faɗa, wallahi kuma kalkale malaman sunnan ku. A wannan zamanin da ke cike da rudani, wallahi babu mafita in ba ka riƙe malaman sunna ba. Duk abin da za ka yi, duk wanda zai maka wasa da tauhidinka, ya maka wasa da sunnanka, to ka guje shi iya ƙarfinka. Kar ka ma haɗa hanya da shi, kuma kar ma ka saurari karatun shi, saboda shaidan sai nasara a kanka. Ka guje su iyakan yadda za ka guji zaki. Ina fata an gane. Ala ayyi halin kuma ka dage da addu'a, Allah ta'ala ya ba mu sabati. Saboda guguwa ce kafin ka ankara. Shi malam ɗan gungu, akramakumullahu, duk da mu masu ƙananan shekaru ne, amma su irin su Alhaji da suke da sun san shi a nan garin ya zauna malam. Ai daga nan Gombe koma Kaduna yi.
Ta kuka bar shi ya fita?
Ai duk rayuwar shi a nan yayi malam. Da shi aka yi ta gwagwarmayan izala a garin nan. Su sun sani. A ƙarshe ƙarshen abubuwan shi mu mun tashi mun same shi kafin ya zo faɗa inda ya faɗa. To shi yasa mu yi ta addu'a, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Saboda haka muna addu'a Allah ta'ala ya saka waɗannan malamai namu alkhairi. Idan Allah kai mu gobe tsakanin magariba da isha, Sheikh Umar Shehu Zaria zai gabatar da lacca a masallacin Miyeti. Masallacin Miyeti da wanda kuka sani inda muke Sunan Abi Dawud, masallacin Malam Adam Albani inda yake limanci. Insha Allah nan zai gabatar da karatu, ana gayyatan kowa da kowa, da wanda ya ji da wanda ya ga, in ji ɗan Borno. Allah ta'ala saka da alkhairi. Akramakum Allah, Malam Jamilu muna godiya. Allah ƙara rayuwa albarka da su limaman wannan masallaci, Malam Musa Husaini ga Malam Umar Almadani da ainihin kwamandan Hizba da ya kawo mana ziyara. Duk Allah haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah muna roƙon 'yan uwa sahun gaban nan, dan Allah ayi haƙuri, muna da baki. Idan Allah.